Yadda jawabin Gwamna Abba Gida Gida ya ja hankulan mutane da ma kwantar da al'ummar ta jihar Kano wato hankali. A daidai gabar da ake ganin cewa wannan hukunci na wato kotun ɗaukaka ƙara tamkar wani hukunci ne wanda za a iya cewa na san rai. Al'umma da dama dai na ci gaba da tofa albarkacin bakin su dangane da wannan al'amari tsakanin Gawuna da kuma Abba. Wasu dai na ganin cewa kotun High Court ɗin ma, wato kotun ƙarshe, tamkar irin abin da sauran kotunan suka yi za ta yi kenan. Sai dai ana ganin cewa an tauye ma jam'iyyar ta NNPP haƙƙi wajen ƙin bin wasu wato abubuwa da ya dace a ce an tattauna a gaban kotun, musamman ma batun soke ƙuri'u da kuma batun da ya shafi wato a ce hukuncin ko kuma a to yin bayani kan waɗancan hukunce-hukunce wanda za su ba kotun gaba dama, wato damar tattauna irin wannan matsala da aka fuskanta. Yanzu haka dai al'umma na ci gaba da wato yin fatan alkhairi ga jam'iyyar ta NNPP a nan gaba. Duk da yake kuma da dama a gefen wato 'yan Gandujiyar na ci gaba da murna da kuma ganin wato kujera ta dawo hannunsu a yanzu haka. An fara zargin wasu daga cikin jigajigan jam'iyyar APC da ke Abuja a ganin cewa suna da hannu wajen wato yin faɗa da wato jam'iyyar ta NNPP da ma Rabiu Kwankwaso. Wasu da dama kuma sun fara ganin cewa Kwankwaso ne da yake shiga waccan jam'iyya a tafi da shi yana ɗaya daga cikin abin da ya janyo masa wannan al'amari. Sai dai kuma ana ganin cewa wannan shari'a ana yin ta ne domin kamfen ɗin Asiwaju Bola Ahmad Tinubu a shekarar 2027. Suna ganin cewa matuƙar dai ba a samu Kano ba, ba lallai ne Tinubu ya iya zarcewa ba. Waɗannan su ne dai manya-manyan dalilan da ake ganin yasa ake ƙoƙarin ƙwace wannan kujera ta Abba ko da ƙarfin tsiya. Abban dai a jawabinsa ya tabbatar da cewa wasu mutane marasa kishi da ke ƙoƙarin sai sun mulki Kano ko ta halin ƙaƙa. Dole ne al'umma su dage da addu'a da kuma wato ƙoƙarin kare ƙuri'unsu. Kuma gwamnatin za ta iya yinta domin kare ƙuri'un al'ummar jihar Kano da suka zaɓa. Yanzu haka dai hasashen da ake yi na cewa zaɓen shekarar 2027 da yadda Tinubu ke sanya ta zarce yana ɗaya daga cikin abin da ya sa dole sai sun samu Kano ko kuma Legas. A dai zaɓen da ya gabata na shekarar 2023, jam'iyyar ta APC ta kasa samun jihar Legas da jihar Kano. Waɗannan dai su ne manyan dalilan da yasa ake ganin jam'iyyar ta APC ba lalle ne ta iya kai bantanta ba. Ba lalle ne ta iya kai bantanta ba a shekarar 2027. Dole ne sai ta haɗa da irin wannan ƙwacen ta ƙwace jihar Kano. Duk da yake dai ba za ta iya ƙwace jihar Legas ba. Wannan dalili yasa suke neman Kano ko ta ƙarfin tsiya ta hanyar shari'a. Mutane da dama dai na ci gaba da bayyana ra'ayinsu kan yadda jam'iyyar APC ba ta iya cin zaɓe sai dai ta kwata a kotu. Hakan dai ana ganin tamkar martaba da kuma mutuncin jam'iyyar ne ke ci gaba da rugujewa da rashin kyakkyawan shugabanci. Yanzu haka ma dai talakawa da dama sun fara fusata kan al'amarin zaɓe. Dama dai shekarar ta wuce, shekarar 2023, mutane da dama ba su fito zaɓen ba. Ku tafka muhawara, ku faɗa mana ra'ayinku a kai.